Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani PRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره العظيم. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan farfajiya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Muna yi muku addu'ar Allah ya ƙara haɗa kanmu ya kuma ba mu lafiya ɗorarriya. Bayan haka, kamar kowane lokaci, muna ci gaba da amsa tambayoyinku a cikin wannan shiri na Saurara Ka Ƙaru, wanda Malam Mubarak yake amsa waƴannan tambayoyi naku da kuke turo mana. Kama akan abin da ya shafi fassara na tafin hannunku ko kuma fassarar mafarkanku ko kuma tambaya akan wasu aurarraki ko kuma hanyoyi ko garuruwan fita domin neman arziki. Ina masu fama da jinyoyi da dama za su iya yin tambayoyi. Ina wadda take da matsala ta haihuwa ko kuma hajiya wance wadda ba ta samun zaman lafiya ita da maigidanta ko Alhaji wane wanda kake da matsala wajen iyalinka ko kuma rashin haihuwa da sauransu. Duka za ku iya tuntuɓar malam akan waɗannan shafukan sada zumunta da kuke gani ko kuma a kira malam ta waɗannan lambobi ko kuma ya masa WhatsApp, duka in Allah ya yarda zai ba ku haske akan abin da kuke tambaya. Kamar ko da yaushe muna ci gaba da amsa tambayoyin da ku masu kallon mu kuke turo mana. A yau ma mun yi gaɓari da wata tambaya wadda ita ce ci gaba da amsoshin tambayoyin da muke akan aurarraki. Ba kowane aure ba ne ba sai auren Malam Auwal da kuma Malama Hauwa'u. Wannan Malam Auwal ɗin daga Kaduna ya turo wannan tambaya tashi, ya yi godiya bisa taimako da ake bayarwa, kuma yake cewa sunan shi Auwal daga jihar Kadunan Najeriya. Allah malam yana so a ba shi haske akan auren mai suna Auwal da kuma Hauwa'u. Idan malam ya shirya, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Farko dai, kamar yadda muka sani, matakan aure yana da yawa, ko in ce hanyoyin aure, hanyoyin hukuncin aure suna da yawa. So idan mun ɗauki shi Auwal, gundarin Auwal, shi narin suna ne. Gundarinsa kenan shi Auwal ɗin. Narin suna ne. Ta fuskan digiri ɗinsa da kuma fuskan burjin sunansa. Duk mai suna Auwal haka yake. Ta fuskan digiri ɗinsa da kuma ta fuskan gundarin sunansa. Dama akwai burji na suna, akwai kuma burji na date of birth, akwai kuma burji na sunan mahaifiya. To kuma kowane mutum za ka ji an ce maka ai wane sunansa kaza, sai ka ji ai ɗabi'an nari ne da shi. Ba sai an haɗa da mahaifiya ba ko date of birth. Kamar muƙaddara a ce duk Faɗima nari ce. Za ka ganta tana da zafi da zafi-zafi da gaggawa. Ba ta dai dainawa da kuma son abin da ya danganci a ba ta ragaman abu, son kwalliya, son neman yadda za a yi a samu na ɗan kashewa. Wata ka ga an jarabce ta da son kuɗi, irin na cin kuɗin samari da sauransu. Wata kuma a'a, ba wannan ne buƙatunta ba, ya za a yi ta nema. Irin su Fadima, Sa'adatu, duk suna da wannan zafi-zafin. Su kuma idan ka ɗauki su Khadija ma dukka suna da wannan zafi-zafin. Idan kuma ka ɗauki irin su Zainab, Maryam, za ka same su su kuma suna da haƙuri.
lallai suna da haƙuri kuma suna da za ka samu suna da haƙuri. Su ma kuma suna da juriya da mai da hankali akan al'amurka. Amma idan aka kai su bango za ka ga suna da bijirewa. A duk da dai da yawa masu suna Maryam za ka samu a kaso uku, kaso biyu sun ɗan iya cin kuɗin samari. Ko kuma ana soyayya a guje ka. Eh, sai dai ku yi haƙuri. Sannan kuma kamar irin masu sunan a maza idan ka lura irin su Nura, Ahmad, Umar da sauransu, za ka same su su ma masu himma ne da ƙwazo. Kuma mutane ne zai wahala ka samu wannan suna idan muka faɗa ka same su ramammu. Idan ka gan su a rame ba su samu gata ba, su samu kula ba ne da dama. Amma idan su samu dama za ka gan su a ciccike suke. Eh, to dukka za ka ga wannan akwai ɗabi'a ta suna. Su kuma masu irin sunan Yusuf da masu irin sunan ga su nan dai. A mata irin su ne irin su Nafisa, akwai su da son yawo. Eh, ba sa son zama waje ɗaya gaskiya. To ka ga duka wannan ɗabi'a ce za ka je a lokacin da kafin waya ya yawaita za ka ji ana cewa meye ɗabi'an mace mai suna wane? Ko meye ɗabi'an mace mai suna wance? Za ka ji ana wani ne yana kamar recording haka za ka ga yana waya a wani wurin mutane. Sai ka ji an ce wance ai ɗabi'anta kaza. To meye ɗabi'a? To wannan ka ga ilimi ne. Amma da yawa wasu suna ɗaukansa kawai kamar irin ɗan comedy ne kawai. To ilimi ne na ɗabi'an suna, gundarin sunan mutum. To haka shi ma aure ya karkasu. To a gurguje dai shi Auwal da Hauwa'u idan mun ɗauki ita gundarinta Hauwa'u, a ita ma narin suna ce. Eh, in mun ɗauki Auwal, in mun ɗauki ita kanta Hauwa'u, ita suna tana da wannan hawa'in suna. Eh, ita Hauwa'u tana da hawa'in suna. Shi kuma Auwal yana da narin suna. To ka ga idan mun ɗauki wannan, ka ga an samu daidaiton ɗabi'a. So, amma a ɓangaren suna na Hauwa'u, tunda a ɓangare na suna Hauwa'u malamai da dama, malamai an yi ittifaƙin cewa ana rage wannan ɗaya ya zamo 15. To wasu kuma malaman sun ce a'a, tunda Auwal da Hauwa'u ba su kai 300 ba adadinsu gabaki ɗaya in ka haɗe su, to kar a rage. Wasu malaman sun yi wannan magana. Wasu kuma, su kuma malaman da suka fi rinjayen aka faɗa ya fi yawaita ana ragewa. To dukka idan malamai sun yi ƙaulani a ilimi, to sai a duba meye waƙi'i ta ba da, meye zahiri ya ba da abin da yake akwai. To shi ne yanzu kai Malam Auwal za mu warware maka abubuwan, saboda idan muka maka bayani kai kuma sai ka duba ka gani, za mu ba da bayanan fuska biyu. Sai ka duba idan an yi auren za ka gani abin da muka faɗa ta ina ne maganar mu ya fi rinjaye. Idan ka hau kan tunda ya zo da ƙaulani, ya zo da na hisanci, ya zo da sa'idanci, sai ka ga a wane aure kake. Tunda hukuncin farko ya ba mu auren ka biyan, a hukunci na farko auren shida ne. Idan kuma mun ɗauki ƙaulin malamai na biyu auren biyar ne. To duka kuma za mu kawo da yanda digiri ɗinsa yake tafiya da yanda wannan ɗinsa ke tafiya. To ka ga ita kanta Hauwa'u idan mun rage biyu zai zama turabiyan suna ce. Ka ga wannan yawo da mun faɗa idan wannan ka ga za ta kasance mai haƙuri, yawwa, da kuma cika alƙawari. Yawwa, sai dai kawai in ka ga bata cika alƙawari ba, ba ta da daman ta cika ne. Amma idan kuma mun rage, to Malama Hauwa'u idan kuma mun ƙara to za ta kasance mai yawan fita unguwa. Eh, ko a gidan auren ne za ka ga tana yawan fita unguwa.
Za ni kaza, ana kaza, za ni kaza. Wuni fini fini fita unguwa. To kai da ka aure ta ko za ka aure ta, tun kafin ma ku yi auren za ka gane alamun wasu abubuwa da muka faɗa. Kafin ku yi auren, in har ɗabi'anta bakwan ce, to za ka ga tana yawan sanar maka da zuwa unguwa. Ko kuma kuna waya, ina ki tafi? Wallahi na je kaza ne an aike ni, ko kuma na je gidan ƙawata, ko kuma irin wannan. Eh, tunda tun suna yara irinsu ne sai ka ga an aiki yarinya ana ta jiranta a zo a ɗora sanwa ka ji shiru. Ana samun wannan. Eh, kamar yadda matan Dalmu suke in suna yara ko mazansu su ma. Sai ka ga yaro ya kaɗa taya an tafi, ai ta neman shi. To a gurguje, idan shi Auwal a hukunci na farko, idan ba mu rage ba, idan mun rage mun ɗauki ijma'in malamai, zai zama auren gidan biyar ne. Awon jalabin sai yana da kyau. Ka ga sa'idan auren biyar kenan. To idan ta kasance haka ne, to kuma digiri ɗinsa zai kasance, digiri ɗinsa zai kasance mai kyau ne. To a yanzu a neman auren ku da ita, na farko za ka ga harkokinka sun buɗe idan ana neman auren nan. Kuma in dai an ƙulla maka alƙawari za ka ga an cika su. Eh, ka lura da wannan da kyau. Wannan babu kokwanto. Yawwa, saboda ɓangaren akwai wannan sabon karatu da muka zo da shi, ko in ce tsohon karatu ne, amma ba mu fara bayaninsa ba sai yau. Wanda dole duk abin da za mu fito muku bayani sai mun gama tabbatar da shi tukunna. Kuma muna sa rai wannan shi ne. Kuma muna sa rai wannan shi ne ƙololuwan ƙololuwa, shi ya sa ma ake kiransa da digiri Celsius. Shi ne ƙololuwan bincike a ɓangaren aure.
Ai malam, dan ka soko shi ne ma akwai ƴan tambayoyi birjik yau da muka samu dangane da shi wannan digiri ɗin, amma dai idan an samu lokaci ɗin za mu zo ga tambayoyin.
Na'am. To alhamdulillah.
Yawwa, to wannan sai a ɗan ƙarasa bayanin nashi.
To alhamdulillah. To ai ka ce na yi gaggawa kenan.
Ai comment section ɗinmu kusan yau masu muhawara a kansa ake ta batutuwa gaskiya.
Na'am. Na'am. Na'am, ikon Allah.
Na'am.
To alhamdulillah. To hakan dai yana da kyau tunda shi wannan ɗin a comment section ya turo da tambayan auren.
Gaskiya ne.
To kuma da alamun cewa an yi auren.
To.
Amma dai ba a yi ba, an sa abin a gaba.
Haka shike.
Yawwa, to shi yasa na ka kawo wannan ɗin kai ya zo wancan yau maganan digiri Celsius ɗin kai ya zo bai ji ba.
Wannan gaskiya ne, a comment section aka saka shi.
Kuma mu ɓoye karatun.
Gaskiya ne.
Eh.
To tun dai an gangaro gaɓar kuma muna fatan shi Malam Auwal ma ya fahimci inda auren nasa yake.
Yawwa. Yawwa.
Akwai tambayoyin kusan muhawara aka samu wanda wata baiwar Allah ce ta fara buɗe shafin shi batu na digiri Celsius ɗin take faɗin cewa sunanta ma Usaina.
Na'am. Na'am.
Ta ji an ce akwai auren digiri. To Allah ya sa dai akwai tambayar dama sai masu mata raddi suke ƙara mata haske a kai har dai ya ja hankalinmu ya sa muka ga ya kamata a fito da masu kallon mu.
Na'am.
To shin shi wannan digiri Celsius a aure, yaya yanayin binciken shi yake ne malam, kuma mene ne ma'anar shi, sannan kuma yaya tasirinsa yake?
To alhamdulillah, zan ba da amsa, amma wancan ɗin abu ɗaya ne ban faɗa ba a kansa.
To.
Eh, to shi ne muka ce idan an bar sunan ba a rage komai ba, kamar yadda wasu malaman sun ce tunda bai kai bai da yawa adadin.
Na'am.
To zai zama auren shida.
To idan ya cika.
Kaga shi kuma Yawwa, idan ya cika. Kaga zai zama auren shida, digiri ɗinsa kuma shi ma dai digiri ɗinsa bai samu yadda ake buƙata ba.
To kaga dai.
Kaga za a dinga saɓa masa alƙawurka kuma zai dinga ganin ibtila'i a harkokin samunsa a yanzu ɗin da ake ciki in neman auren yake.
Gaskiya. Subhanallahi. Na'am.
Zai ga dai babu wata cigaba.
To yanzu
Idan kuma an yi auren zai dinga ganin matsaloli na yau da gobe da ibtila'i rashin daɗi.
Subhanallahi, subhanallah, hasbunallah.
To yanzu kaga zai ma kansa hukunci a abu biyun nan.
To wanda ya ɗauki yaƙini sai ya tafi akan haka kenan?
Ba wani zancen ko ya yaƙini ko kar ya yi.
Na'am.
Ai lissafi ce.
To.
Shi yanzu tsayawa zai iya ga menene yake wa afkuwa.
A cikin auren.
Yawwa, idan an yi auren.
Idan an dace, kaga yana matakin biyar ɗin da muka yi magana.
Yawwa, tunda ya fahimci bayanin. Idan kuma ba a yi auren ba, ai tunda abin ya sa a gaba, to yanzu sai ya tsaya.
Ya fara nazari.
Yawwa, kai ya sakankance da ko ɗaya daga ciki.
Gaskiya ne.
A'a, ya dubi menene zai afku, menene ke afkuwa.
Sai mai hukunci da haka.
Shin a bayanin mu wanne ne yake rinjaye? To sai ya ɗauki hukunci.
To shi kenan.
Yawwa.
Na'am.
Amma yanzu ko ya ɗauki wani, a'a, tunda an ce ai zaɓi ne, to na ɗauki kaza ne. To ba ai lissafi ne.
Gaskiya. Kaga kowa mai kyau zai ɗauka.
Yawwa, kowa mai kyau zai ɗauka. Ai kamar istihara ne. Da istihara da fassarar mafarki da shari'a dukkan saɓanin hankali.
Gaskiya ne.
Eh, kai abin da kake so a makan ba shi za a yi ba, sai kai sa'a. To haka ne, to sai dai yanzu dole ya lura da menene waƙi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yau menene yake faruwa a zahiri.
Mai faruwar. Yawwa, sai ya mai hukunci da haka.
To sai ya hukunci sai ya hau kai ya zauna.
Gaskiya ne.
Idan ya ga akwai matsala, to sai ya maza ya rarumo ya ƙara.
Gaskiya.
Tunda mun yi bidiyon Auwal ɗin da Aisha.
Na'am.
Duk da na Auwal da Aisha mun yi bidiyon sa.
Mun yi.
Eh, to sai ya je bibiya ya ga menene
abin da ya faru a Auwal da Aisha.
a auren Auwal da Aisha. In abin da ya fi masa daidai ne, to sai ya nemi Aisha ya ƙara.
Gaskiya.
In kuma ba daidai ba ne, to sai ya tuntuɓe mu a fidda masa wacce ta dace.
To.
Na'am. To sai tambayan, yawwa.
Eh, an Eh, an samu muhawara ne akan shi wannan degree Celsius ɗin.
Na goce ma tambayan. Yawwa, to sai Yawwa, to shi degree Celsius ɗin gaskiya shi mahimmancinsa.
Na'am.
Tun da dama mun ce akwai musharaka. Da yawa ana ta yawo akan musharaka, musharaka, maɗalubanci. Ana ta yawo.
Na'am.
A haka malamai sun ta yawo.
To.
To shi ne nake so in warware kowanne.
Na'am.
To na farko shi degree Celsius nan shi ne zan kawo shi na ƙarshe. Tunda shi ne baƙon abu a idon mutane.
Dama ai an taɓa bayani akan abubuwa ukun nan.
Ok, an taɓa?
Ita musharaka ɗin da awon jalabi da maɗalubanci da sauransu.
Eh, na gane. Haka ne.
To ina ganin ai ko da za a ɗan abun nan ɗin sai dai a ɗan ji su a gurguje.
Na'am. Na'am.
Amma an fi buƙatar shi bayani akan Celsius.
To shi kenan. To shi kenan. To yanzu bara mu yi su a gurguje saboda wani bai taɓa ji ba.
Na'am. Gaskiya.
Eh, to shi na farko shi maɗalubanci babban abin da ya fi kawowa. Abin da malamai suka yi ittifaƙi a kai, abin da shi maɗalubanci ya fi kawowa.
Na'am.
Ɓangaren abin da ya danganci a ɓangaren jima'i.
Na'am.
Ana samun yadda ake buƙata.
Na'am.
Duk da dai malamai sun ce duk aurarraki ba auren da ya kai auren bakwai daɗin mu'amalar jima'i.
Na'am.
Eh, saboda shi ne usulin gidan aure.
Na'am.
Eh, duk aurarraki malamai sun yi wannan ittifaƙin.
Na'am.
To sai a maɗalubanci da kuma zaman lafiya. Yawwa, shi ne kamar a samu nari da hawa'i, ma'i da turabi.
Gaskiya.
Yawwa, duk da dai malamai akwai malaman da sun bayanin cewa haɗin nari da hawa'i yana kawo zargi. Shi ma ana zargin juna. Dalili mafi tari hawa'i suna iya canza magana. Shi kuma nari baya son wasa. To daga an canza masa magana sau ɗaya, to shi kuma daga nan zai dinga yawan zargi.
Na'am, gaskiya.
Eh, to duk da ta nan ma an yi wannan, da yake duk yawanci in karatu ya zo ko ya saƙo mukan ɗan faɗe shi.
Gaskiya ne.
Yawwa, amma dai a haɗi abin da aka fi so kenan. Na zamantakewan zaman lafiya.
Na'am.
Yawwa, kuma su ma narin sun kasu daban-daban, ma'in ma daban-daban. Kowa da cikakken maɗalubinsa, akwai gidan ɗaukakansa, da gidan dukiyansa, da gidan zaman lafiyansa, da gidan harkokinsa.
Gaskiya ne.
Kowa yana da shi.
Allahu
Wani za ka ga turabi ne ya auri mace, ya auri turabi ne, sai ka ga ya auri mace hawa'i. Yana ta samun mahaukatan kuɗi.
Na'am.
Idan an samu musharaka da awon jalabi.
Na'am.
To kuma ya aka yi haka? A'a, to ai yanayi akwai tafiyan burji.
Gaskiya ne.
Wani ka ga ma'i ne ya auri mace nari yana ta samun mahaukatan kuɗi. Inda musharaka da awon jalabi. To ai akwai wannan tafiyan burji da yake tafi da wannan. Akwai kuma wanda za ka ga ya auri mace kamar misali ma'i da hawa'i. Kaga gashi an yi auren ɗaukaka duk duniya sai ta san shi ɗaukaka, amma kuma ba a zaman lafiya. Duk ana samun wannan.
Ko kaza da kaza ga su nan. Amma kuma shi rashin zaman lafiya da yawa wani lokacin idan fa kuna bibiyan karatuttukanmu, kuna bibiyan ɗabi'u da muke faɗa na burjai, ɗabi'un kowa, idan ka san ɗabi'un matanka ka riga ka gama da wannan babu. Ko in ki san ɗabi'un mijinki, dama rashin sanin ɗabi'a ne. Sai a zauna ma lafiya. Idan abu ya bijiro daman ka san ɗabi'an ku ba iri ɗaya ba ne, kwantar da hankalinka, kar ka tagar da hankalinka. Ka bi ta a irin ɗabi'an da muka faɗa na halaye sai ku zauna lafiya. To shi kuma na biyu shi ne akwai musharaka. Shi kuma musharaka shi ne yake tafi da komai. Shi ne za ka ga kamar number waya in ka sa daidai ana bugawa za ta shiga.
Gaskiya ne.
Idan an yi mistake ta ƙi shiga. To shi kuma ka ga musharaka na tafi da wannan. Shi kuma awon jalabi wajen samun riƙe arziki. Eh, wajen zaman dukiya shine za ka ji an ce wane an ce mana Nahisan aure yayi kuma ya aka yi ya kai kuɗi.
Gaskiya ne.
Wasu har wani izgilanci, tambayar izgilanci suke, ya aka yi. To ai wannan awon jalabin ne.
Wannan haka yake.
To ka ga dukka wani buƙatansa tun da dai ya ga macen yana son ta. To tun da dai an samu awon jalabi shi kawai aurensa zai yi. Ba ruwansa da wani ibtila'in da ake samu na rashin musharaka, babu ruwansa.
Wannan haka yake.
Wani gobara, wani fashi, wani menene, wani rashin gane al'amurka, in dai zai samu kuɗinsa shi babu ruwansa, shi wani kuɗin kawai ke hanga.
Haka yake.
Kuma in dai zai aura. In dai an kawo wata 'yar mafita shi babu ruwansa. Yauwa, wani kuma gaskiya ya fi so ya samu matsalobanci, musharaka, awon jalabi da sauransu. To shi kuma ɓangare na digiri. Shi idan aka samu daidaituwa na digiri tsakaninka da mace, duk da shi ma awon jalabi da musharaka.
Na'am.
Duk da shi ma awon jalabi da musharaka abu ne mawuyaci in dai an same su, ka ga wai kana abubuwa ana rasa alƙawurka ana saɓa su.
Na'am.
Abu ne mawuyaci in dai an samu musharaka da awon jalabi a dinga saɓa maka alƙawurka. Sai dai in baka addu'a.
Gaskiya ne.
Amma abun da ya fi kawo manyan kuɗi, idan kana da awon jalabi da musharaka baka da digiri a aure, to idan alƙawarinka a kwana 3 za a cika sai ya kai sati.
Subhanallah.
Amma kuma za a cika. Ai saboda menene? Musharakan nan da awon jalabin nan yana da matuƙar ƙarfi, ba abin da ya kai shi. In dai an yin sai an cika ɗin. Amma ba zai yi saurin wancan ba. Kuma idan ba ka da ƙarfin addu'a wani abun zai iya kuɓucewa.
Haka ne.
Sai alƙawarin abu biyar a cika maka uku.
Uku.
Eh. Da fatan kun fahimce ni. Yauwa, kar ka ga wani ba wai digiri a aurenka hankalinka ya tashi, a'a wannan ba dole ba ne. Amma idan ya samu, shi gaskiya ya fi komai cika alƙawarka kuma ya fi kowanne aure kawo manyan kuɗi.
Haka ake so. Na'am.
To wannan shi ne bayanin da yake a kan shi.
Bayanin digiri a taƙaice. Idan Allah ya yarda masu kallo za mu yi bidiyo na musamman akan abin da ya shafi digiri ɗin. Wannan ya zo ne a cikin tambaya malam.
Insha Allah.
Insha Allah, to Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin.
To Allah kuma ya karɓa mana abin da muka saurara. Wanda aka ji Allah ya ba da lada, wanda aka yi kuskure kuma Allah ya mana afuwa baki ɗaya. Da fatan masu kallon mu za su ci gaba da turo mana tambayoyinsu kamar yadda aka saba. Masu buƙatar fassarar tafin hannu ko kuma fassarar mafarki ko masu buƙatar zobe na burji ko masu fama da jinyoyi da dama za su iya turo nasu tambayoyin a sharhi na comment ko kuma saƙon karta kwana ta kan waɗannan lambobi da kuke gani da sauransu. Malam, Allah ya saka da alkhairi, sai a yi sallama da masu kallon mu.
To, da farko kafin in yi sallama, wanda su san sun ba mu aiki ba mu cika alƙawari ba, bincike ko aiki, su kira su mana tuni tun da mun dawo hutun sallah.
Na'am. Na'am.
Yauwa, saboda muna mantawa da wasu. Wasu suna cikin list muna tuntuɓan su, in layi ya zo kansu sai mu ga ba wayansu a kashe. Ko mu rasa su dai a WhatsApp da sauransu. Saboda haka da Allah sai a dawo a ci gaba da tuni mun dawo kan aiki. Yauwa, wannan shi ne wanda kuma muka musu ba daidai ba su ji haushi su yafe mana. Yauwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak.